Wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu wa ghudhiya fa anna yustajabu lahu. Kaga wannan ba zai zama ahli sunna ba. An ciyar da shi haram, an shayar da shi haram, an tufasashe shi haram. To saboda haka ku masu kuɗi da 'yan siyasa da ma'aikatan gwamnati, ku ji tsoron Allah. Idan malamai sun yaudare ku, ku daina yaudaruwa. Wani sahabi ya zo yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tambaya, Annabi ya ba shi ansa, sai ya ce, "To kaji, wannan ita ce amsa. In mutane sun tambaye ka." In ma'ana duk malamin da ya gyara maka dukiyar da kai ka san ka same ta ne ta hanyar rashin halacci, ka tabbatar bata gyaru ba, ya yaudare ka ne. Saboda mutane suna sata miliyoyin kuɗaɗe, kuɗaɗe in trillions, a rasa ina suka yi. Amma a daidai lokacin waɗanda ake tuhuma, jama'a, sai kuma kaga sun ɗibi wasu malamai sun kai su Makka, sun tafi su yi umara. Idan ka binciki malaman nan, kuna da masaniyar waɗannan suna daga cikin waɗanda ake tuhuma? Sau da haka in su malaman sun sani sun take sani, kai kar ka take saninka. Idan ka ci da ɗanka dukiyar haram, matarka ka ci da ita.